An kama wasu tarin mutane haɗe da almundahanar man fetur a cikin ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka gwamnatin ƙasar Nijar ɗin take yunƙurin gurfanar da su a gaban kotu, duba da irin yadda gwamnatin ƙasar Nijar ɗin take Allah wadai da irin duk wanda zai kawo a ƙasar Nijar ɗin ci baya a dangane da harkar mulkin ta na yau na cikin mulkin gwamnatin sojan. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyan mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa a MDTV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. An kama mutane masu almundahana masu neman jawo wa ƙasar Nijar zagi haɗe da jozawa gwamnatin sojan ƙasar Nijar ɗin baƙin fenti a dangane da mulkin da take aiwatarwa a cikin ƙasar Nijar ɗin. Da ɓangaren satar baƙin mai, ta ɓangaren satar ɗanyen man fetur a cikin ƙasar Nijar ɗin tare da almundahana. Lalle babu shakka al'umma da dama sun fara ganin cewa gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ta yi sakaki babba. Duba da a tsawon lokacin tsohuwar gwamnatin mulkin demokaradiyya, ma'ana dai mulkin Muhammad Bazoum, ma ba a yi irin wannan almundahana yanzu da aka hango aka hasko an yi ba a cikin ƙasar ta Nijar ta ɓangaren badakalar man fetur, wanda ake satar ɗanyen man fetur ɗin ana fitar da su ƙasashe ana sayarwa ba tare da sa hannun gwamnatin General Brigadier Abdulrahman Tchiani ba. Wannan lamari ya yi matuƙar ba da mamaki duba da yadda gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin take jajirtacciya, wanda kuma al'umma suka shaida suka yarda da haka. Sai dai fa an samu rauninta ta nan ɓangaren. Sai dai waɗansu mutanen kuma suna ganin cewa ai gwamnatin Brigadier Abdulrahman Tchiani ya kamata a yaba mata ne ta ɓangaren yanayin yadda take haziƙa, haka zalika jajirtacciya, inda ba haka ba ma ba za ta gano irin wannan almundahana da ake ni ƙoƙarin yi ba a naman fetur ɗin, kuma da ta dakatar da waɗansu waɗanda kuma yanzu haka ta ƙara ɗaukar mataki akan waɗanda ake nema. Da tabbatar da cewa duk wanda ta kama da wannan laifi to fa lalle ba za ta iya ɗaga mai kafa ba a dangane da ayyukan da suke yi na sharri a cikin ƙasar ta Nijar. Wannan abu da suke yi abin turne da Allah wadai da tozarta albarkatun ƙasa a cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda kuma ko kaɗan gwamnatin mulkin Janar Abdulrahman Tchiani ba za ta iya lamunta da wannan abu da ake aikatawa ba a cewar su. To masu mu ne da kullum, menene abin da za ku iya cewa, na irin ƙorafi za ku yi a dangane da ɓarayin ƙasar Nijar ɗin? Fara biyan mu da comment da liking, ku ci gaba da yi mana comment da liking, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum AMD TV Hausa.